Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba su da laifi, wanda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Khadija da Mu'azzam su ziyarci gidan Antifati, a inda Khadija ke tunani cikin zuciyarta, Allah bai cika haɗawa mutum komai da komai ba, yanzu mutanen nan a duniya mai suka nema suka rasa, ko ta ina sun yi wa dubu fintinkau, amma Allah bai ba su haihuwa ba, su kuma ta nan Allah ya rage su. Nan take na ji ina sake tausaya wa Antifati da mai gidan nata da ban taɓa ganinsa ba, sai a lokacin da na gan shi cikin ƙaton hotonsa mai girman ƙofa da ke jingine cikin wannan falon. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sai hoton wata yarinya da ke sinkife cikin kayan sanyi ruwan hoda, nannaɗe cikin tawul ruwan hoda. Hular kan yarinyar ta kawo har kusan girarta. An kife wani hoton kuma a gaban bango, wani kuma an sanya shi cikin firem mai kyau an ɗora bisa saman wani ɗan tebur da aka cika shi da kayan ƙyale-ƙyale. Su kaɗai ne hotunan da ke falon, don ko hoton ita matar gidan ma babu a falon. Na san hoton bebin nan yanzu haka 'yar wasu ce cikin 'ya'yan 'yan uwanta. Tsananin son yaranta ne ya sa ta saka hoton cikin falonta don ta ɗan ji sanyi cikin zuciyarta. Miƙewa ta yi da sauri ta dire littafin da murnarta ta ƙariso ta tare ni. Khadija ɗiyata, oyoyo, amma na ji daɗin ganinki. Yau ke ce a gidana? Ta kalli Mu'azzam ta ce da shi, yaron kirki, ka kyauta da ka kawo mini Khadija. Yayi dariya ya ce, ai da wai ba za ta shigo ba anti, wai ta yi zaton gidan yankan kai ne. Ta buɗe baki, wai haka ne mamana? Na girgiza kai na ce a'a, kawai dai tambayarsa ne na ce masa ina ne nan? Sai ya ce da ni wai gidan yankan kai ne ya kawo ni zai sayar da ni. Kuma duk da haka ai na biyo shi, ba ga shi har cikin nan na yarda na biyo shi ba. Ta ce haka ne, wato babana so ka yi ka tsoratar mini da mamata ko? Sai da ta kai ni ta zaunar da ni bisa kujerar da muka tarar da ita tana zaune, sannan ta je ta buɗe wani ɗan ƙaramin firij da ke gefen kujerar ta fiddo wani lemo cikin wata zungureriyar kwalba. Akwai kofuna jere kan wani tire a saman firij ɗin. Ta ɗauko tire ta dire bisa ɗan teburin gaban kujerar da nake zaune. Ta ɗora kwalbar lemun a kai tana ƙoƙarin buɗewa, jikinta har rawa yake yi. Mamaki ya kama ni, wai ita wannan matan wani irin so ne haka take yi mini daga haɗuwarta da ni? Duk rashin 'ya'yan ne ya sa ta yin haka, ko kuwa dai wata irin haɗuwar jini ce ta musamman ni da ita? Mu'azzam da ke can yana canje-canjen tashar talabijin ɗinsa ya ajiye remote ɗin bayan ya kamo tashar da yake so, ya ƙaraso da sauri ya karɓi kwalbar daga hannun anti. A'a anti, bari na buɗe mana. Kin san murfin nan sai an ɗan sakar masa ƙarfi tukuna kafin ya buɗu. Ya sa hannu ya murɗe bakin kwalbar ya zare shi. Sannan ya ɗebo kofuna guda uku ya soma tsiyaye lemun a ciki. Kowanne ya ɗauki ɗaya ya miƙa wa anti, sannan ya bani ɗaya, sai ya ɗauki ɗayan ya juya zai bar wajen. Anti, ga ta nan na kawo miki ita, ku ɗan yi hira sai mu tafi. Ni zan ɗan kalli labarai ne kaɗan. Ta ce to, na gode fa. Kamar ka san ɗazun har so na yi na roƙe ta ta biyo ni mu taho nan ta ɗan taya ni zama ko kwana biyu ne. Ta rinƙa ɗebe mini kewar gidan nan, sai kuma na ce bari dai na ƙyale ta, ko ba za ta so barin mamarta ba, ga gidanku da jama'a, tana jin daɗi, kar ta zo nan ta ji ta shiru ta takura. Mu'azzam ya mai da hankalinsa kan kallonsa, mu kuwa A hankali a hankali muka ware muna ta hira ni da Anti Fati, saboda duk shiru-shirin nawa sai da ta rinƙa jana da hira. Yawancin hirar ta makaranta ce, sai ita da ta rinƙa bani labarin nata karatun da ta yi a Jami'ar Ahmadu Bello. Ta ce ta karanta medicine ne, ta ce bata sha wani wahalan karatu ba sai a shekarar ta ta ƙarshe, don sai da ta maimaita shekarar ma. Daga nan bayan ta samu kammalawa kuma ta fara aiki a asibitin Nasarawa a matsayin likita. Shekara ɗaya ta fara aikinta kuma mai gidanta ya dawo daga wani karatu shi ma da ya yo a Kanada, shi ne aka yi bikinsu. Sai ya ɗauke ta ya koma da ita can Kanadan saboda can ne yake aiki. Don haka ita ma daga baya a can ta samu nata aikin ta ci gaba da yi. Ta ce ko Mu'azzam ma can ya karatunsa a wajenta. Tare suka dawo da shi bayan ya kammala, yau shekarunsu 2 kenan da dawowarsu. Na dinga jinjinawa, wato Mu'azzam dawowarsa ne Allah ya haɗa ni da shi yake so na, don idan ban manta ba shekaru 2 kenan da haɗuwar mu ta farko da shi. Ta miƙe ta ce bari in je in ɗauko miki abin hotuna ki kalla, ina da su da yawa don ni mai son ɗaukan hoto ce tun ina ƙarama, yanzu haka ina da hotuna cike tun ina yarinya. Na ce anti ni ma akwai ni da son yin hoto, don ban san iyakacin hotunan da nake da su ba a yanzu. Ta yi dariya ta ce da kyau, ashe wata rana za ki ɗebo mini na gani ko? Na jinjina mata kai, insha Allahu anti, amma cikin raina na san har abada babu ni babu duk wani abu da na bari a gidan su Mina, ciki kuwa har da duka takardun makaranta ta. Mu'azzam ya dubi agogo, kai anti, ki bar ɗauko hotunan nan kawai dare yayi. Za mu je kanti ma fa kafin mu koma gida kar mama ta yi faɗa, wataran sai ta gani ko? Ta ce haka ne, me za ku saya ne a kantin? Wallahi anti, ba mu sani ba sai dai abin da muka gani kawai. Kayan kwalliya ne dai da 'yan wasu abubuwan ko? Sai ya kalle ni. Khadija, menene za ki saya a kantin? Na ji ko in ina da su. Na yi murmushi na ce wallahi anti ni ma ban san ko menene zan saya ba, dan dai mama ce ma ta ce mu je kawai, amma ni da an bari. Ta miƙe ta ce taso mu je ɗakin can. Nan na bi ta wani ɗakin da ke nan kusa da ita. Muka shiga ta ce na zauna kan wata kujerar hutu da ke gefen gadonta da aka sanya a tsakiyar ɗakin. Tana ta ƙoƙarin fiddo min abubuwa, ni kuwa tsarin ɗakinta nake kallo. Komai nata irin tsarin Turawa ne, a sauƙaƙe amma da tsananin burgewa da ban sha'awa. Ni dai can na ji ta ce ne to ga waɗannan ki duba Khadija ko sun yi miki. Idan akwai wani abu kuma da kike so dole sai kun biya ta kantin kenan. Na ce anti ba sai na duba ba ma, wallahi ko menene ma kika bani yayi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ta ɗauko wata ƙatuwar jaka ta ce ga hotunan nan ki je da su gida ki kalla a natse, idan na shigo gidan naku sai na ɗauka. Na ce to anti na gode. Na ɗauko jakar hotunan, ita kuma ta ɗauko jakan kayan kwalliyan, saboda nayi nayi ta bar ni na riƙe su duka amma ta ƙi. Muka iske Mu'azzam a falo, shi ya karɓi ɗayan jakar da ke hannun Anti Fati. Baiwar Allah nan ta yi mana rakiya har wajen motar mu, sai da ta ga mun fice daga harabar gidan sannan ta koma ciki. Ko a hanya hirarta muka tafi muna yi ni da Mu'azzam, yana bani labarin irin kirkinta da son mutanenta, amma ya ce ya ga alama na wasan na musamman ne take yi mini. Ƙarfe 10 saura muka isa gida, mama na falo tana kallon wani shiri, tana ganin mu ta ce haba, yanzun nan nake shirin in kira ka a waya, na ji me ya riƙe ku ne har 10 saura ba ku shigo ba. Mu'azzam ya ce mama mun je gidan Anti Fati ne, can muka ɓata lokaci, ko kantin ma ba mu je ba. Ta ce ikon Allah, kai da na ce ka kai ta tayo sayayya sai ka kai ta gidan Fati ku yi zaman ku, idan kuma akwai wasu abubuwan da take buƙata fa. Na ce mama ga kaya nan fa cikin leda Anti Fati ta bani, shi yasa ma ba mu je kantin ba. Ta ce oho, to an gode madalla. Na ɗauko ledar na kawo gabanta, na ce ga su mama ki gani. Tare muka ringa fito da kayan da ke cikin ledar, kayan shafe-shafe ne haɗaɗɗu, mayuka iri-iri, turaruka, hoda kala-kala masu ɗan karen kyau masu tsada, tarkacen kayan kwalliya fuska kala-kala da abubuwan wanke kai masu kyau. Ko kantin muka je dai, na san ba za mu siya kamar su ba.
Mama ta ce, "A a a a, kayan kwalliya dai sun haɗu, sai dai idan kina buƙatar wani abu sai ki gaya wa Mu'azzam ko Khalid sai su taho miki da shi." Na ce, "Mama, wannan ma ya isa, na gode, Allah ya saka da alkhairi." To ki kwashe mu kai su ɗaki a jera miki a gaban madubi ko? Yana dariya. Na ce, "To mama, babu abin da zaki ɗiba a ciki ne?" Ta girgiza kai, "A'a, ɗebi kayanki, ba zan ɗauki komai ba. Har da turaren ma mama, ga abin wanke gashi ma fa akwai yawa a ciki." Ta ce, "Ina da su Khadija, ban daɗe da yo sayayya ba, ki je ki adana abubuwanki." An gode wa Anti Fati, Allah ya saka mata da alkhairi. Na juya na kalli Mu'azzam, "Kai fa, ka ɗebi turarukan mana." Ya min murmushi, "Ni turarurruka na na dabban suke, ba na amfani da wasu turarurruka idan ba nawa ba." Ai wata rana za ka je nema ne ka rasa irin su ɗin. Ba dole ka saka wani ba, in ji mama kenan. Ya ce, "To yaushe ma zan bari su ƙare ma mama, ban tanadi wasu ba." Sai da na kai ledojin kayan na ajiye a ɗaki sannan na dawo wajen mama na zauna. Nan na tambaye ta gwaggo, na ce, "Mama, tun da muka dawo yau ban ga gwaggo ba." Ta ce ita ma gwaggon sai da ta leƙo tana ciki yarki. Na ce, "Kun fita ke da Mu'azzam, amma ina ganin ba ta yi barci ba. Yanzu Mu'azzam ya raka ki wajenta sai ku gaisa ko?" Sai da muka je ɗakin gwaggo na gaishe ta muka dawo. Kafin mu ƙarasa falon mama, Mu'azzam ke tambaya ta, "Khadija, baki ce mini komai ba fa, bayan kuma na san akwai labari da yawa cikin bakinki." Na ɗan juyo na kalle shi, ni ma na ce masa, "Kai ma ai akwai abubuwan faɗa da yawa a bakin naka baka faɗa min ba, amma kai shiru baka ce min komai ba." Ya yi murmushi, "Kamar me kenan?" "Kamar alamun riƙe ni na dindindin da kuke sanyi cikin gidan nan ba tare da ka sanar da ni hujja ba, ko da wasa babu wanda ya tambaye ni ma labarin gidanmu ko matsugunina, bayan kuma kowane ɗa da aka gani an san akwai gidan da ya fito. Amma ni ban ga laifin mama ba, ko menene ya faru ma na san kai ne ka haɗa shi ba wani ba." Ya jinjina kai ya yi murmushi, "Tabbas ni ne sanadin komai, ni ne na kaɗe ki da mota, ne sanadiyar kwanciyarki a asibiti, kuma ni ne na shaida wa mama cewa iyayenki suna Bauchi. Karatu ne ya kawo ki garin Kano, kike kwana a hotel ɗin makaranta. Na shaida musu cewa ke ƙawar matar abokina ce, dalilin sanin da kika yi min kenan." Cikin ɓacin rai na katse shi na ce da shi, "Me yasa ka haɗa wannan maganar Mu'azzam? Kuma don ina zaune a hotel ɗin makaranta, menene zai sa a dawo da ni nan da zama? Ni kaɗai ce ke zaune a hotel ɗin makaranta?" Ya ce, "Ba ke kaɗai ba ce Khadija, amma ganin ki cikin dare ke kaɗai kina yawo ya sa Abba cikin damuwa. Ya ce waɗanne irin iyaye ne da ke haka da za su bar ki kina fita cikin dare har ki kai wannan lokacin a waje ke ke kaɗai. Ni kaina na yi mamakin abin da ya fitar da ke waje a wannan daren Khadija. Washe gari kuma da aka sake tada maganar yadda za a yi a nemo mutanen gidanku, ni ne na ce musu iyayenki suna Bauchi. Gashi ba a same ki da waya ba balle a kira wani a shaida masa halin da kike ciki. Ke kuma baki cikin hayyacinki. Don haka Abba ya ce to babu komai, a yi ƙoƙarin magance halin da kike ciki tukuna. Idan kin dawo hayyacinki sai a faɗi lambar gidanku, a kira su a shaida musu halin da kika shiga. To kuma ban san menene ya faru ba, sai kuma mama ta ce tunda ma Allah ya gajarta wahala, ba sai an tada wa iyayenki hankali an sa sun biyo titi tun daga Bauchi don su duba ki ba, kawai a ƙyale su, ita za ta kula da ke. Kuma mamanta ce ba za ki sake kwana a hotel ɗin makaranta ba, za ta riƙe ki a nan gidanta ki zauna tare da ita. Idan kin daɗa warwarewa sosai sai a rinƙa kai ki makaranta daga nan ana ɗauko ki. In ya so idan kun yi hutu ita da kanta za ta kai ki gida ta yi magana da mahaifinki, ta yi musu bayanin komai. Duk maganar da yake na san tsarinsa ne kawai, shi kaɗai ya san abin da yake cikinsa ya ƙi bayyana mini shi. Yaya dai? Menene kuma? Ko baki fahimce ni ba ne? Na ce ni kuwa na fahimce ka Mu'azzam. Idan har su mama ba su san iyayena da matsuguninsu ba, kai kafi kowa sani, ka san cewa ba zaman kaina nake yi ba. Duk sanin da kai mini, ka san ba a hotel ɗin makaranta nake kwana ba, daga gida nake tahowa makaranta.
Ka fi kowa sanin cewa ba mutuniyar banza ba ce ni, don an gani ina yawo cikin dare dole sai kuma kuka ya sarƙe muryata. Na ɗaga kafaɗata da sauri don na bar wajen saboda ban ga amfanin tsayawa yin magana da shi yana yi min yawo da hankali ba. Kawai na san abin da ni zan yi. Ya yi caraf ya riƙe hannuna. Menene abin kuka kuma daga wannan maganar, Khadija? Babu, na faɗa ina ƙoƙarin fisge hannuna. Zo ki zauna a nan mu yi magana a natse, kin ji ko? Ya nuna min gefen barandar da muke bi. Na ce, Mu'azzam, babu wata magana da za mu yi a natse idan har ba gaya min manufarka a kaina za ka yi ba. Ka gaya mini gaskiya, ka gaya mini ko menene ka sani game da ni kake ɓoye mini. Kin fi ni sanin kanki, saboda haka ke ya kamata ki bani labarin kanki da kanki. Ko a faɗin duniya ke baki yarda da kowa ba ne, baki yarda cewa akwai waɗanda suke son ki kuma za su so ki a kowane irin halin da kika samu kanki ba ne. Shi kenan magana ta zo ƙarshe. Mu'azzam ya san komai a kaina, kallona kawai yake yi. Idan ma da bai sani ba, ai ba zai riƙe ni cikin gidansu ya yi ƙarya ya ce iyayena suna Bauchi ba, ba zai ce a hotel ɗin makaranta nake zama ba. Tsugune ba ta ƙare ba kenan. Mu'azzam kaɗai ya san kowace ce ne, amma ban da iyayensa da 'yan uwansa kamar yadda nake tunani da farko. Duk ɓoye-ɓoyen da zan yi musu na ɗan lokaci ne, amma dole ne idan mama ta ce na shirya mu tafi Bauchi gidan iyayena komai zai bayyana kansa. Ina ne Bauchi ma? Ina na sani a Bauchi? Wa na sani a can ballantana na ce zan kai su mama wurinsu. Ƙarshen dai tuka-tuka aka ce tik, ramin ƙarya kuma ƙurarre ne. Na tabbatar daga ranar da mutanen nan suka gane ko ni wace ce shi kenan komai zai zo ƙarshe, ba za su ci gaba da zama da ni ba, musamman saboda munafuntar su da na yi. Babban abin ma da zai ƙara mini baƙin jini bai wuce rigimar da za a yi da Mu'azzam akan aurena da yake sanyi ba. Maganin kar a yi to kar a soma. Da na zo na yi rabuwar rashin arziki da mutanen da suka nuna suna sona suka bani kulawa kamar jininsu ce, suke kishi na a matsayin ɗiya da suke son tserewa mutuncinta, gara na gudu na bar su kowa ya huta. Su ma aƙalla ba zan daina tuna su da hasken karamcin da suka yi mini ba. Na tuna da Antifati, ita ma tsanata za ta iya yi idan ta gane cewa ni shegiya ce. Ai ban san lokacin da wani sabon kuka ya ɓalle mini ba. Na daɗe ina haɗuwa da mutane na ji ina ƙaunar su, amma waɗannan bayin Allah daban nake jin su cikin zuciyata. A wajen na tafi na bar Mu'azzam saboda ba mu da sauran abin da za mu gaya wa junanmu. Ina jin sa yana kira na amma ban tsaya ba. A ƙofar falon mama na tsaya ina ƙoƙarin ƙafar da hawayena don kar ta ga kukan da nake yi. Cikin sa'a kuwa da na shiga falon sai bata nan, watakila ta tafi sashin Abba ne, don har ta kashe talabijin ɗin falon. Don haka kawai na juya ne hanyar ɗakina. Da gudu da gudu na isa ɗakina saboda kar Mu'azzam ya cin mini. Na yi mamakin abin da ma ya hana shi ƙarasowa ciki har a lokacin, sai dai idan fushi ya yi da ni. Ina shiga ɗakin na mai da murfin ƙofar ɗakin da ƙarfi na rufe. Ina mai fatan ko gari ya waye ba zan iya haɗuwa da Mu'azzam ba. Ban damu na lalubi wani makunnin fitila kunna hasken ɗakin ba, gado kawai na nufa, sai dai gaba ɗaya na ji numfashina yana barazanar barin jikina saboda tsananin firgitan da na yi sakamakon karon da na ci da mutum a gabana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na faɗa cikin matsananciyar tsorata. Na yi nufin juyawa da gudu jikina na rawa, ya riƙe ni. Khadija, ki natsu, ni ne fa. Ya ja ni har wajen makunnin fitilar ɗakin da yake kunna. Ɗakin ya gauraye da haske. Har lokacin jikina bai saurara da rawar da yake yi ba. Haushinsa ya sake kama ni. Me yasa zai shigo mini ɗaki haka har ya firgita ni? Yaushe ma ya shigo ɗakin ne? Don Allah ki yi haƙuri, na san na tsorata ki. Ya ja ni ya zaunar da ni a gefen gado, shi ma ya zauna a gefe na. Ba nufi na na tsoratar da ke ba Khadija, na biyo ki ne kawai saboda na yi zaton tun da kika taho kina kukan nan ɗakin ki za ki yo.
To da na shigo sai na tarar baki shigo ba, har na kunna fitilar ɗakin na kashe. Ina shirin zan fita na biki falon mama sai ga ya kamata a ce kuma aikin yi sallama, duk da cewa kin san babu kowa a ɗakin. Yana da kyau ka yi sallama idan za ka shiga waje ko babu kowa a cikinsa, ba za ka rasa mala'iku ko aljanu da za su amsa maka ba. Da kin yi sallama zan amsa miki Khadija. Kin ga da ba za ki firgita ba, haka ne? Na jinjina kaina kawai. Ki yi haƙuri. Na haƙura, ka je babu wani abu, ni ma kwanciya zan yi, kaina ne ke min ciwo, sai da safe ma haɗu. Korata ma kike yi kenan ko Khadija? Ba korarka nake yi ba Mu'azzam, kaina ne yake yi min ciwo, kuma na san magana ce kake son mi, wallahi ba zan iya yi ba, ciwon kai ya dame ni sosai. Bari na je na samo miki magani ki sha, ko akwai maganin ciwon kai ne cikin magungunanki? Akwai, zan ɗauka na sha. Ina magungunan suke ne? Suna nan zan sha, ka je kawai kar ka damu. Kawai so nake yi dai ya fita. Ya ce min suna ina, ya faɗa fuskarsa sam babu sauƙi babu wasa. A lokaci guda na ga ya sauya kamar ba shi ne yanzu yanzun nan yake lallaɓa ni ba. Suna cikin durowar can ta sama. Na nuna masa ita. Ya miƙe ya nufi durowar ya buɗe ya fiddo ledar magungunan, ya dawo ya zazzage magungunan akan gado ya ƙare musu kallo. Ya ciro maganin ciwon kan ya ɓallo guda biyu. Bari na je na kawo miki ruwa ki sha maganin, sai ki gaya min kuma abin da ya hana ki shan magungunan ki na yau. Na dago ido na ina kallon sa cike da mamaki. Ya aka yi ne ya san ban sha magani na ba kwata-kwata yau? Ko kin sha ne kike wani tsare ni da idanuwa? Sannan kafin na yi magana ya miƙe ya nufi bakin ƙofa ya buɗe ya fita. Babu daɗewa ya dawo da robobin ruwa guda biyu a hannu da kofi. Ya ajiye a gefen durowar gadon ya buɗe guda ɗaya ya tsiyaya mini. Karɓi ki sha maganin nan. Ya miƙo mini na karɓa na sha maganin. Ya amshi kofin ya dire a gefen robobin ruwan sannan ya dube ni ya ce, Yau tun bayan dawowarki daga asibiti baki sha maganinki ba ko sau ɗaya. Dalili? Na sha, ƙarya kike yi. Na ja bakina dai na yi shiru. Bai kamata ki sakaci da magani ba, musamman da yake ba wai na ciwon kai da zazzaɓi ba ne kawai. Kin san ba a wasa da ciwo ko? Ko kin ɗauka ban san kan magungunan ba ne? Ko kuwa kin ɗauka shashashan mai jinya kika ɗauke ni ko kuwa me? Daga yau ma ki sani, ina sane da yawan magungunanki kuma na san daidai lokacin da ya kamata su ƙare, da bin ƙa'idar da ya kamata ki yi. Saboda haka yanzu ki ɗebi na daren da baki sha ba ki sha yanzu, tun lokaci bai ƙure ba. Gobe kuma ki yi ƙoƙari ki kiyaye dukkan lokutan da likita ya baki na shan magani. Kullum zan riƙa duba maganinki. Cikin raina ina mamaki na ce tab, wannan wani irin tsananin kulawa ne da sa ido haka. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance tsakanin Mu'azzam da Khadija sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.